Dabino ya zama sau kaza, ai ba wani abu bane. Ai ba wani abin ba abin ba ko bane. Sahabi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Me yasa kake makara in zaka shigo gida, in zaka zo sallah?" Sai ce, "Rasulullahi, hanya da duhu kuma ba abokin rakiya." Sai manzo Allah, to sun fito masallaci ne, suna gindin bishiya. Sai manzo Allah ya haka, sai tsinko igiya, sai ce, "To ga wannan, a riƙa coci da ita." Zai zo masallaci sai ya ɗauko abin shi kawai ya haka, yana haskawa. Ashe kaga duk wani maganar toci da maganar waye, duk kayan mu ne ara kawai ake yi. Saboda haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Allah, a wajen Allah, to baya da tamka. To duk abin da zaka yi, ana so ɗan adam ya zama kullum ba tunanin komi a zuciyarsa sai Allah. To haka yadda ba tunanin komi a zuciyarka sai Allah, ake so zuciyarka ta zama ba tunanin komi sai manzon Allah. Domin yanzu na mana misali, ba a so ka raba Annabi da Allah. In ka raba Annabi da Allah, kai za ka yi asara, don Allah ba za ka same shi ba. Shi Allah, in ka so Annabi ma, zai zo wurinka da kanshi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihi. Kuma duk laifin da kai ma Allah, in ka riƙe Annabi, to ka sha ke, ka sha ke. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ku bi ni, sai Allah ya so ku, yadda da ku. Dan uwa, mu so manzon Allah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Ba abin da ya tara mu a wannan wurin mai albarka sai yardan Allah. Ƙarfe 1 ne yanzu da mintoci, ba wadda aka ce za a bashi tek kaza ƙwaya ɗaya a ciki har mai magana, balle a ce za a bashi kuɗi. Soyayyar manzon Allah shi ya tara mu a wannan wurin. Kawai ba ka so a yanke faɗi sunan Annabi da darajar Annabi. Wannan bai sai yarda a wurin Allah ba? Wannan ai shine yardan Allah. Allah ya raya mu akan son Annabi, ya kashe mu akan son manzon Allah, ya kuma tashe mu akan son manzon Allah. Dan uwa, duk abin da ka rayu kana yi, akan shi zaka mutu. Kuma wallahi tallahi, duk abin da ka mutu kana yi, in za a tashi ka akan kabari, akan wannan abin za a tashi ka. In ka mutu kana soyayyen manzo, ka so Annabi kana raye, to zaka mutu kana son Annabi. In kuma ka mutu kana son Annabi, to za a tashi ka a kabari a masoyin manzo Allah. Bawan Allah mai littafin Dala'ilul Khairat yana da rasuwa shekaru ɗaru wajen shida ya mutu, aka ciro gawansa, an tono gawansa, gashinsa ya zama kaman madara, ya zama fari sal. Duk wannan fa ba wani abu bane, son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na gaya mana yanzu ga kisan Ashabul Kahfi da kare zai shiga aljanna saboda su. Ga ragon Annabi Ibrahim da ya bi umarni za a yanka Ishaqa, aka fanshi Ishaqa da shi, zai shiga aljanna. Ga karen Ashabul Kahfi zai shiga aljanna. To ina masoyin manzon Allah kuma mutum? Ai gaskiya ne, ba magana ya je aljanna bane, a bashi pass da yawa ya ba waɗansu su shiga aljanna kawai. A bashi pass kawai ya bayar, kowa ya wuce aljanna. In dai kare ya shiga aljanna don ya so bayin Allah, ba fa sahabbai ya so ba fa, wasu yardaddun Allah ne. Wa tara shamsa idza tala'at tazawar. Abinda Allah ya faɗa kansu kenan fa: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna samawati lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan ha'ula'i qaumun ittakhadhu. To saboda haka, in ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka so Allah. Dan adam, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqai. Kada ku tsarkake kanku, Allah shine ya san tsarkakakke. Ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Wan najmi iza hawa,